Kissing da nake na matana da rungume.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwa musulmai maza da mata na duka faɗin duniya. Idan dai har kana yin wani platform ko in ce social media a cikin wannan satin, na san kana ganin bidiyon waɗannan bayan Allah kamar wannan kenan. To, na yi tattaki ne na zo domin in zanta da su. Kun san an ce jin waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi, domin na ga yadda mutane suke ta ca akan bidiyon, wasu su yi zagi, wasu su faɗi abin alkhairi akan bidiyon. To ga ni nan dai yau ga ni ga su, za su gaya mana sunayensu kuma za mu ji da wasu ƙarin bayani daga bakinsu. Za mu iya sanin muna tare da waye?
Kana tare da Usman Yahaya.
Aisha Usman.
To, muna tare da Usman Yahya da Aisha Usman. So za mu so mu ji, Malam Usman da Aisha Yahya, za mu so mu ji me alaƙanka da kai da Aisha Usman. Sa'an nan kuma za mu zo mu ji dalilin da yasa kuke kallon waɗannan bidiyoyin kuke yaɗawa. Sannan za mu zo mu ji ko asalin 'yan ina ne, shin ko 'yan wasu addini ne ma, ko musulmai ne ko wasu abu. Yanzu dai bari mu fara yin abin daki-daki. Kai ɗan wani addini ne?
Ni ina cikin addinin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana musulmi kenan.
To, masha Allah. Haka zalika ita ma musulma ce?
Ka jin sunan ma.
To, masu kallo da sauraro, kuna kallon bidiyon nan. Wannan bidiyon da yake yi ba hakan yana nuna cewa su ba musulmai ba ne, su musulmai ne. Ku 'yan asalin ina ne? Shin irin 'yan kudu kudun nan ne ko 'yan asalin 'yan arewa ne?
Mu 'yan asalin arewa ne mana, baka ji murya na ba? Kuma baka ji Hausa na ba?
Tabbas na ji. To, abin da nake so in ji a yanzu shine me alaƙanka da kai da Aisha Usman da kuke yin kallon waɗannan bidiyoyin kuke yaɗawa?
Mutane da yawa suna so su ji wannan alaƙan da ke tsakanina da ita. Wannan baiwan Allah da kuke gani, Aisha Usman, matana ne. Duk abin da kuga muna yi, muna sanar da abin da muke. Kuma sannan abin da nake ni na san bai ɓata ma addinin musulunci ba. Ko abu ɗaya na san na yi kuskure akan na ɓata al'adar Hausa. Amma abin da muke da ni da matana bai sauka akan shi wannan akan addinin musulunci ba, saboda tana farin ciki ina farin ciki duk idan muna kallon kayan mu.
To, Malam Usman, mun ji dai abin da ya sa kuke yin kallon wannan bidiyon, kuma mun ji matarka ce. So amma tambayan da nake so in ma na ƙarshe shine maganan iyaye. Shin ba ku da iyaye ne, ba sa gani, ba su muku magana da kuke fitowa kuke yaɗa waɗannan abubuwan?
Ala alika muna da iyaye. Ina da mahaifi, ina da mahaifiya, ina da yayyi da ƙanne ma duka.
Haka zalika ita ma haka?
Ita ma haka, duk da akwai su.
To wani kalan, yanzu bari mu je tambayan ya ji kanta. Aisha Usman, wani kalan ƙalubale ke fuskanta daga wajen iyayenki, ko in ce tambayoyi ke fuskanta daga gare su a sanadiyan waɗannan kalan bidiyoyin da kuke yi?
Gaskiya bana fuskantar wasu abubuwa na daban. Iyayenmu suna kallo, suna mana Allah ya albarka, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da abin da ake nema. Sai dai suna mana gargaɗi akan abubuwan da muke yi, mu ɗan rage su, mu taƙaita su, sabida lamari na al'adan Hausa.
To, sai kai kuma Malam Usman, za mu so mu ji kai ma wani kalan ƙalubale ko kuma in ce cece kuce kake fuskanta daga, ko da yake kai namiji ne, in ce daga 'yan uwa abokan arzikinka da kuma abokan kasuwanci da kuma abokanka na gida da kuma iyayenka. Wasu kalan ƙalubale kake fuskanta daga gare su akan kalan waɗannan bidiyoyi?
Ina fuskantar ƙalubale sosai ta ɓangaren abokai. Wasu suna ce min abin da nake bai kamata ba su da shauransu dai. Su kuma iyaye sun mana addu'a da san albarka, amma sun ce gaskiya mu rage wasu abubuwa. An ji soyayya ne, bai kamata mu yi abu kamar dabbobi ba muna yi a social media, kamar irin kissing da nake na matana da rungume rungume. To amma rungume ba matsala ba ne, kissing dai.